To masu kallo, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan shine fitaccen ɗan siyasan nan, kuma madugun adawa na siyasar wannan ƙasa, kuma mataimakin shugaban majalisar dokoki ta ƙasa, kuma jagoran fartin nan na MPN Kiishin ƙasa, wato dai wanda aka fi sani da Alhaji Ibrahim Yakuba. Kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyon, a lokacin da yake ƙaddamar da wani gagarumin taro na magoya bayansa 'yan asalin ƙasar Nijar mazauna ƙasar Senegal. Kuma a lokacin da ake ƙaddamar da wannan taro, Alhaji Ibrahim Yakuba ya yi maganganu masu jan hankali musamman zuwa ga al'ummar wannan ƙasa ta Nijar, wanda idan kuka ɗan biyo mu nan gaba kaɗan za mu ɗora muku wannan bidiyo domin ku ga Alhaji Ibrahim Yakuba, sannan kuma ku ji jawaban da yake yi musamman zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa da kuma wasu daga cikin 'yan siyasa na wannan ƙasa da kuma wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula na wannan ƙasa da ma wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa. Wannan jawabi na Alhaji Ibrahim Yakuba za a iya cewa ya shafi kowa. Wanda idan kuka biyo mu nan gaba kaɗan za mu ɗora muku wannan jawabi na Alhaji Ibrahim Yakuba. To ko shakka babu, a wannan rana da muke ciki ne aka ƙaddamar da wannan gagarumin taro a ƙasar Senegal na magoya bayan Alhaji Ibrahim Yakuba, wanda suke 'yan asalin wannan ƙasa ta Nijar ne amma mazauna wannan ƙasar ne ta Senegal. To a lokacin da ake ƙaddamar da wannan taro, magoya bayan Alhaji Ibrahim Yakuba kuma jagoran fartin NPN Kishin ƙasa kuma mataimakin shugaban majalisar dokoki na wannan ƙasa sun fito sun yi bayanai iri daban-daban da suka shafi wannan ƙasa ta Nijar da kuma bayanai da suka shafi ci gaban wannan ƙasa ta Nijar. Kuma shi da kansa Alhaji Ibrahim Yakuba ya fito ya yi bayanai iri daban-daban, musamman ya ja hankalin wasu daga cikin 'yan siyasa na cikin wannan ƙasa, kuma ya ja hankalin mahukuntan wannan ƙasa, sannan ya ja hankalin talakawan wannan ƙasa wanda su kansu Alhaji Ibrahim Yakuba bai bar su ba. Kuma Alhaji Ibrahim Yakuba ya yi batutuwa da dama, inda akwai wani guri da yake bayanin cewa akwai 'yan siyasa da dama a cikin wannan ƙasa ta Nijar wanda ba za su iya zuwa mahaifarsu ba sakamakon rashin taɓuka abin a zo a gani da ba su yi a wannan yanki nasu ba. Ma'ana dai akwai 'yan siyasa da dama a cikin wannan ƙasa ta Nijar wanda ba za su iya zuwa mahaifarsu ba sakamakon ba sa kyautatawa al'ummar wannan yanki nasu ko kuma ƙauyensu ko kuma garinsu. Alhaji Ibrahim Yakuba ya yi bayanai da dama, musamman ya yi bayanai a dangane da abubuwan da suke faruwa a majalisar dokoki, wanda a nan Alhaji Ibrahim Yakuba yake mataimakin shugaban majalisar dokokin na ƙasa. To ko shakka babu, wannan bayanai na Alhaji Ibrahim Yakuba za a iya cewa ya yamutsa hazo a daidai wannan lokaci. Don kuwa tuni za a iya cewa ya taɓo wasu a guraben da ya kamata a ce sun yi magana. Duba da wasu suna ganin kamar dimokuraɗiyya ba ta aiki a cikin wannan ƙasa, kuma wasu suna ganin cewa a 'yan siyasa da dama a cikin wannan ƙasa ba sa yin abin da ya kamata, duba da rashin a gudanar da ayyukan da ya kamata a ce suna gudanarwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To a daidai wannan lokaci, Alhaji Ibrahim Yakuba da magoya bayansa sun ƙaddamar da wannan taro a ƙasar Senegal, kuma wanda suka ƙaddamar da wannan taro 'yan asalin wannan ƙasa ta Nijar ne, amma mazauna wannan ƙasa ne ta Senegal. Ga dai wannan bidiyo, ga kuma jawabin Alhaji Ibrahim Yakuba, ga kuma dandazon magoya bayan Alhaji Ibrahim Yakuba da za ku gani yanzu haka. Ga wannan bidiyo.
Aka ba ku dama a cikin demokrasiya shine ku samu maza ko mata wanda suke gayin abin da ya kamata a yi. Shine unhwanin demokrasiya. Idan mutane suna cikin ƙasa suna gani ba ta lahiya kuma ba ta yi kuma suna shiru, babu wani unhwani a reshi a cikin demokrasi. Wani bi rishin lahiyar demokrasiyar ƙasanmu shine idan kana cikin ɓangaren milki dibin kake ko da ƙasa ba ta lahiya a lahiyar talau sai kai shiru. Ni na gani a cikin majalisa akwai wanda na san ba sa iya zuwa cikin karkararsu saboda suna jin tsoro. Amma in ka ce a yi zancen rashin kwanciyar hankali sai su ce komi daidai ne komi, amma da an kashe mikro da 'yan jarida sun gusa sai su ce Ibrahim gaskiya kafa abin nan babu lahiya. To ita gaskiya ba ka gayinta a ɓoye ko ba ka gayinta daga no gaskiya ka gaye ta a kowane lokaci. Kuma muna yin shi Dan muna jin zahin ƙasarmu ne, kuma dan shi yasa muka shiga cikin siyasa. Wallahi idan zaka shiga siyasa kuma baka iya ganin abin da ya kamata a yi, to siyasar ka bata da unhwani. Idan zaka shiga siyasa baka iya ma wani talaka ko ɗan ƙasar Nijar unhwani, to siyasa ka ma bata da unhwani. Kuma idan zaka shiga siyasa zaka shiru lokacin da ake rishin adalci, lokacin da ake barin matasa ba aiki, mata ba aiki, kasuwa ta lalace, wanda suke zuwa nema ma ana korarsu, in zaka yi shiru, to wallahi siyasa ka bata da unhwani, bata da unhwani yau, bata da unhwani gobe. Abin da muke yasa muke gayi muna cewa abin bai yi, to don a yi magani. Idan Allah ya kai mu inda mu za mu aikata, ba mu gayi sai dai mu aikata. Shine bambancin mu, mu gayi muke. Mun je takara, mun je kokowa, mun kira 'yan Niger su kama cikin halin da muke ciki, mun yi kokowa, mun gaya musu abin da za mu yi cikin 'yan Niger. Kuma 'yan Niger lalle ba su ba mu rinjaye ba tunda ba su ba mu iko ba. Amma MPN Kishin Ƙasa ita kaɗai ce jam'iyya wadda ta samu ci gaba a cikin ƙasar Nijar. Duk jam'iyyar da ka sani sai ta dawo baya banda MPN Kishin Ƙasa. Kuma shekarar mu huɗu, shekarar mu huɗu adawa, kuma MPN ga ta nan, haka ne hukamata. Bayan Allah ne, maza da mata, ba su da wani ƙarfi sai zuciyarsu, sai abin da suke iya ba da, sai umarnin ko sako da suke aika gida su ce a kama ma MPN Kishin Ƙasa. Kuma mu muna ma Allah godiya da yake ɗaukaka mu, yake kama muna, saboda Allah ne ya ce idan ya baka ka mishi godiya sai ya ƙara ma. To mu muna cikin wanda suke ma Allah godiya a kodayaushe cikin ta MPN. Kuma muna unhwani da wannan taimakon da Allah yake mana don mu gayi abin da ya kamata mu gayi don a gyara tahiyar ƙasar Nijar. Ku diba zancen makarantar Nijar. Duk wanda ka san yayi makarantar gwamnati kamar Professor na Maiwa ko mu, in ka diba da yanda 'yan makaranta yara suke zuwa, ka san na 'yan majalisa a nan cikin Senegal, wannan ita ce 'yar takararmu game da Senegal da Algeria da Maroc da Belgique da France da Etats-Unis. Wannan 'yan Nijar da ke can, wannan abokanmu da ke cikin wannan ƙasashen, sai mun kiro sai sun kama aiki, kowa sai ya ba da goyon baya, ba da ƙoƙari don mu yi nasara. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya kama muna, Allah ya ba mu sa'a. Zan tsaya daga nan saboda in na ci gaba ban san ba. Ah oui, ok. Bon, professeur yana so in zancen duka matsaloli kamar yadda nake gayi zancen takarar president lokacin zaɓe da muka yi yanzu ya wuce, yanzu zaɓen 'yan majalisa ne. Mu abin da muke so, wane ne zai zama ɗan deputy mai unhwani, ya yi unhwanin Nijar, ya yi unhwanin demokrasi, kuma ya riƙe ka'idanmu. Mene ne ka'idanmu MPN Kishin Ƙasa? Shine gayin matsalolin talakawa suke. Kokowa don a yi adalci a gyara wannan tahiya a cikin ƙasar mu ta Nijar shine kokowa mu, shi yasa muke so ku kama. Kira na a jajirce a jefa ƙuri'a. 2016 lokacin da aka yi zaɓen 'yan majalisa na diaspora, mu MPN ba mu yi takara ba, mun sa takara amma ba mu cika takardun daidai ba, sai aka soke list ɗinmu ta zaɓe. Kenan wannan karo shine na farin da za mu samu 'yan takara na MPN wanda suna iya zama deputy na diaspora. Deputy na diaspora guda biyar ne. Kuma za a ƙirga ƙuri'u ranar zaɓe in an yi, sai a ƙirga a gani wanda ya cancanta ya samu guda, ya samu biyu, ya samu uku, ya samu huɗu, ya samu biyar, ko kuma bai samu ba in bai da mutane. To muna fatan Allah ya sa muna cikin wanda za su samu don suna da al'umma, kuma muna kira ku kuma ku yi ƙoƙari ku ɗauki lokaci don mu yi wannan nasara. Ko ina kuna jin shi ina gayi WhatsApp ina ma 'yan diaspora godiya. Saboda 'yan diaspora MPN ko da ba su yi zaɓe ba watanni da suka wuce, dubunsu yawancinsu sun yi kira gida sun ce a jiha ma MPN, yawancinsu sun aika taimako cikin koko na MPN, yawancinsu sun ba da sako don a jiha ma MPN. Kenan mu muna musu godiya da suka taimaka har muka yi nasara. Duka abin da muka samu a cikin ƙasar Nijar akwai hannunsu, akwai ƙoƙarinsu. Kenan muna so kuma ku zama masu kai sako game da 'yan diaspora. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya taimake mu. Jama'a na gode. Zan tsaida daga nan. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya kwantar da ƙasarmu cikin kwanciyar hankali, Allah ya sa mu samu jagorori masu adalci, masu kulawa da ƙasarmu, kuma Allah ya sa mu MPN mu riƙe ƙa'idan, mu riƙe gaskiya. Wannan gurin da muka ɗauka ne kuma insha Allah za mu cika shi, mu zama mutanen gaskiya, mutanen masu ƙamnar ƙasar Nijar. Jama'a assalamu alaikum, Allah ya saka da alheri.